نذير ديك من أي ديك لا لا إله دعاني فهو الماء السراج وإنني لا لا بذنبي مقول فمن لي بسلمي لا لا إله رسول أمين وهو هادي ورحمة لا لا الله أبو القاسم نادي من كتفك لا لا إله إلا الله لا إله إلا الله.
Insha Allah Sheikh Madatai zai sa alkyabba bayan sarkin yaƙi ya gama naɗi. Zaki ya fito, alhamdulillah. Sheikh mai jama'a, bismillah, zuwa ba da sanda. Ata Sheikh Mukhtar Sheikh Amin zai ba da takobi. Yawwa. Yawwa, an ga dan fito da ita ana ganin ta. Yawwa. Yawwa, bani. Yawwa. Eh, takalmi. Bismillah. Abin na zuwa ba a sa ma ba shi takalmi. A takalmi. Akwai carbi. Eh, sai gwarzo. Sai gwarzo.
Wanda ba su wannan.
Eh, sun maza. Yawa, shi gwarzon Qur'ani zai bada carbi na dukan makiya. Alhamdulillah. Eh. Eh, insha Allah.
Masha Allah, masha Allah.
Yawwa, sai a certificate. Eh. Yawwa, Mashak Manir Koza insha Allah zai yi bayani irin gudunmuwa da 'yan uwa suka bayar wurin haɗa wannan kaya na naɗi ɗin nan tun daga Abuja. Akwai mutanenmu da duk suka aka haɗu aka tabbatar da wannan abin, mutanen da suke Abuja da Taraba da Kano duka. A Sheikh Munir Koza insha Allah zai ɗan yi bayani a taƙaice. Bismillah.
Zan bayani sai
a fito mun da shi
Sheikh Munir, ka je dan kusa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Da Allah jama'a dan zauna a ji saƙon da muke tafa da shi. Sai an zauna an yi shiru zan magana. Sai an zauna an yi shiru zan magana. Alhamdulillah, kamar yadda aka gani an kaddamar da Maulana a Sheikh Abul Fatahi a matsayin zakin faida. Abin da ya faru lokacin da abubuwa suka faru a yadda suka faru, a kowannenmu ya ji ciwo, kuma kowannenmu ya ji a ran shi cewa shi aka taɓa. Da aka sai muka yi shawara da 'yan uwa da yawa, shin me ya kamata mu yi na mu ƙarfafi ɗan uwanmu Sheikh Abul Fatih? Na farko ya zame masa tasliya, na biyu ya zama ƙarfafan gwiwa, na uku ya zama saƙo ga waɗancan mutanen da suke zaton za su iya mana tsinci ɗaiɗai. Idan suka zo sai su diba wani su fara da shi, in mun yi shiru sun karya shi sai su kamo wani. Ni yanzu Munir, kowa ya ganni ya ji ni ina magana, usulubin Sheikh Abul Fatih kun san ba usulubi na bane.
Amma kara ɗauka cewa ai yanzu usulubin shi na yayi zafi, ni nayi sanyi, saboda haka ku masu sanyi sanyin nan ku bari za a gama da masu zafi. A'a, mu ne fa masu zafin a wani ɗaurin, kuma shi ne mai sanyin a wani yanayin. Da haka a san duk ɗaya muke, ba za mu taɓa ba da ƙofa ga waɗansu su ɗauka cewa za mu yi shiru a kare ɗan uwanmu ba. Masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim ka masalil jasadil wahid, idza ishtaka minhu udhun tada'a sa'irul jasadi bil humma was sahar. Dan haka dukkaninmu, abinda na faɗa a lokacin da raina ya ɓaci hannu ce na yi aran hannu, na ce dukkaninmu Abul Fatih ne. Daga abinda aka yi masa mu aka wa. Sai zamana mu a ɓarayinmu na masu da'awa muka ce za mu haɗu mu zo kawai mu ce masa sannu da himma. A wannan ƙoƙarin da muke, sai aka samu wasu kuma sai suka ce sunansu 'yan bokonmu. Ina yawan maimaita wannan sunan. Haka wani ya kira ni ya ce mun, yaushe za ku yi taron Bauchi? Za mu yi amfani da ranar taron ku. Mu kuma 'yan boko namu naku waɗanda muna da wani platform namu da muke tattaunawa. Ya ce mun yi shawara mu ma mu ba da tamu gudunmuwar, mu ma mu nuna ma Sheikh Abul Fatih muna tare da shi, me za mu yi na ƙarfafa masa gwiwa? Shine suka shirya wani award wanda sun so su zo da kansu, yanayin zuruf na ayyuka Allah ya sa ba wanda ya zo, amma ga Sheikh Arabi. Sai suka ce da ni da Sheikh Arabi mu wakilce su a wannan zaman. Akwai rubutu da suka rubuta suka aiko a madadinsu in karanta. Sun rubuta shi da Turanci, na ce to ku kiyayen, ni bana jin Turanci, da haka ku hausantan min da shi tas in zo in isarwa da mutane da Hausa. Wanda ya iya Turanci shi sai a tura mai na Turancin. Da haka sun rubuta, zan karanta sakonsu sannan kuma in ba da wannan award din zuwa ga shi Maulana a Sheikh Abul Fati. Abinda suka rubuta, suka ce: shehunnai, iyaye, malamai, muƙaddimai da 'yan uwana almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau na zo ziyarar ƙarfafa gwiwa da nuna goyon baya na wani gungu na 'yan uwa da ake yi wa lakabi da Tijjaniya Titans. An ji sunan Tijjaniya Titans, wai 'yan bokon mu ne fa su wannan. Yauwa, haka suka ce. Amma ina faɗa muku wasu daga cikin su ma shehannai ne, ba dan da yanayin aiki ba da bokon da suke da'awa, wallahi dukkanin su kowa in ka bashi mumbari zai huɗu ba, kowa in ka ɗora shi akan wani minassa na da'awa zai yi da'awa. Dan kar ku je na cewa 'yan boko, 'yan boko, ku ɗauka 'yan boko na irin wancan ɓarayin, malamai ne fa su ma. Yawwa, ya ce suka ce to a madadin a yau na zo ziyarar ƙarfafa gwiwa da nuna goyon baya na wani gungu na 'yan uwa da ake yi wa lakabi da Tijjaniya Titans ga Sheikh Abul Fatih Thani Attijani, tare da taya shi murna akan fidiyar da Allah ya yi da mutuncinsa don kariya ga na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakika wannan sharafi ne da baiwa waɗanda ba kowa ake yi wa ba a cikin mu'uminai. Sheikh Abul Fatih, muna miƙa goyon bayanmu da ƙarfafa gwiwa tare da tunatar da ku, ba don ba ku sani ba, cewa abu na ɗaya, sunnar Allah ce jarraba bayinsa a yayin da suke da'awar son abu mafi tsada a wurin shi, wato Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa: am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi cewa: am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Haka sunnar Allah take, haka na baya suka yi fama. Abu na biyu, Sheikh Abul Fati, ku tuna ba ku kaɗai aka taɓa cirewa riga akan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, ku a ofis aka cire muku. Sayyidina Bilal radiyallahu anhu a tsakar Sahara cikin bakar rana aka cire mashi, ku mutuncinku aka karɓa. Sai da Sumayya mahaifiyar Sayyidina Ammar ibn Yasir radiyallahu anha rayuwarta aka karɓa. Da yawan sahabbai radiyallahu anhum an karɓi rayuwarsu ko sassan jikinsu ko jin daɗinsu Duk a matsayin sadakin bayar da kariya ga wannan maɗaukakin janabi na masoyinmu sallallahu alaihi wasallam. Haka sunnar take, haka kuma za ta yi ta wanzuwa har Allah ya tashi duniya. Sai dai abin tambaya, wane ne ba zai so haɗa turba da su Sayyidina Bilalu radiyallahu anhum ba? Lalle kowanne daga cikinmu zai yi kwaɗayin Allah ya sarrafa shi da hakan, Allah ya sharrafa shi da hakan. Duk dai a gama masu ganin kamar ƙasƙanci ne har suna murna, to muna sanar da su, in tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Abu na uku, ta kowace fuska tarihi ne ke maimaita kansa, hatta a cikin yi wa 'yan Tijjaniya izaya ta hanyar amfani da madafun iko, ba yau aka fara ba Najeriya. Tarihi ya tabbatar da cewa iyayenmu da kakanninmu da shehananmu sun ɗanɗani izaya iri-iri a hannun wata gwamnati ta arewacin Nijeriya, amma yau ya zama tarihi. A yau duniya babu wani abu sabo, sharri ko alkhairi da sakamakon kowanne. Don haka duk jami'an da suka yi gadon su Abu Jahal suka aikata abin da suka aikata, muna shelanta musu, kamar yadda kuka girbi sakamako iri ɗaya da waɗanda kuka kwaikwaya a naku aikin, to su ma su shirya girbar sakamako daidai da irin wanda magabatansu a cikin irin nasu aikin suka girba, domin ai alhaki kwikwiyo ne, Allah baya alkawari ya tayar. Wassalamu alaikum. Wannan shine saƙon waɗannan bayan Allah, wanda zan ambata wasu mutane, sunayen wasu daga ciki, ba bakin su kenan ba, daga ciki waɗanda suka yi wannan tsayuwa domin tabbatar da wannan award ga Sheikh Abul Fatahi, da wannan naɗi da kuka gani, da wannan duk abin da kuka gani su suka tanade shi, da kuma award da zan miƙa yanzu. A cikin su akwai ɗaya daga cikin jarumai ƙwarai wanda sun sadaukar da komai nasu a cikin hidiman ɗariƙa da faida, shine injiniya ko in ce architect Kamilu Hadi Balarabe. Sai dai Kamil Hadi ɗaya ne daga cikin waɗanda duk waɗanda suke harkan da'awa sun san shi da irin ƙoƙarin shi, Allah ya saka masa da alkhairi. Daga ciki akwai Saidi Fuad Makari, kane ne ga Maulana Professor a Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari, yana cikin waɗanda suka shirya wannan award. Daga cikin su, karku ɗauka maza kaɗai, har mata 'yan bokon mu suna himma. Akwai wata 'yar uwa da ake cewa Malama Khadija Lau. Khadija Lau tana cikin wannan forum da suka shirya wannan da wasunsu da yawa. Wannan shine saƙon da suka rubuta, suka ce in isar ga 'yan uwa, kuma na isar. Muna fata Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma yanzu zan miƙa wannan award kamar yadda suka umarta zuwa ga Sheikh Abul Fati. Abinda aka rubuta award din, bari in karanta musu.
To. With our
With our deepest appreciation here, menene, we hereby honor Sheikh Abul Fatih Sani Tijani with this award in recognition for your defense of the honor of our Prophet sallallahu alaihi wasallam. Thank you. Jazakallah. 2023.
Wannan cewa bayan yan bokon kuma malamai ne.
A yan boko malamai.
Wannan ayoyin da suka dinga ban da malamai.
Gaskiya ne, gaskiya ne, Maulana.
Wannan madaurin.
Eh, malamai ne.
Wannan takobin nan. To alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A cikin minti ɗaya na
Aya ce zaki zai magana ba ai suna.
Eh, abubuwa da aka rauka Allah. Alhamdulillah, cikin minti ɗaya zan miƙa godiya na farko zuwa ga iyayen da suka raine mu akan san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman Maulana a Sheikh Muhammadu Amin Amirul Auliya'i, yanda kowa ya san sa da yanda yake da ɗan farewa janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma sauran 'ya'yansa, malamanmu da iyayenmu waɗanda wasu suna wannan guri. Alhamdulillah, na farko dai wannan abu da aka samu yau gashi, alhamdulillahi, natijar.